أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 9 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Ma'idati, aya ta Suratul Ma'ida, kai na tsaya kusa. Suratul An'ami, mun wuce Ma'ida ko? Aya ta 20 daidai, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Na'am.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin Ahlul kitabi. Yace alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, waɗanda aka ba su Attaura da Injila, ya'rifunahu, suna sanin Annabi, suna gane Annabi, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke gane ƴaƴansu, ƴan uwa musulmi. Attaura ta siffanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Injila ta siffanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Su Ahlul kitabi dukkan masu ilimin su sun san wannan siffa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da kamannin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma Allah ya ce alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasaran kansu da kansu in kiyama ta tsaya, to a nan duniya su ne fahum la yu'minuna, ba za su yi imani da Alqur'ani ba. Duk wanda kaga an yi imani da Alqur'ani yaƙi, to wannan in kiyama ta tsaya sun yi asaran kansu da kansu, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Ya ce mana,
إنه لا يفلح الظالمون.
Wa man azlamu, ba mafi zalunci a faɗin duniya, mimman iftara ala Allah kadiban, kamar wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Bala ai ƙarya ta yi muni, a rasa wanda za a yi wa sai dai Allah. Au kazzaba bi ayati, ko ba ƙarya yayi jingina ma Allah ba, Allah ne ya turo ayoyin ya ƙaryata ayoyin Allah. Kai, innahu, yadda sha'anin yake dai, la yuflihu zalimuna, azzalimai irin wannan masu yi wa Allah ƙarya ko su ƙaryata ayoyin Allah, idan kiyama ta tsaya, la yuflihu, azzalimin nan ba za su samu babban rabo ba, shine aljanna. Sai ya ce,
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Wa yauma, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gargaɗi mutanenka. Yauma, wato zarfu zamani ne, maf'ulun fihi mansubun li fi'lin mahzufin taqdiruhu wa dhakkirhum ya Rasulullahi. Annabi Muhammadu sallallahu, ka gargaɗi mutanenka, ka tsoritar da su yinin da nahshuruhum, mu Allah za mu taro su jami'an baki ɗaya, wato jama'a nakum wal awwalina, daga na farkon ku har na ƙarshen ku. Thumma, sannan bayan mun tara ku, inji Allah, naqulu, sai mu ce, lil ladina ashraku, ga duk waɗanda suka hada Allah da wani wajen ibada. Allazi Allah ya ce aina shurakaukum, ina abokan tarayyan naku, ina allolinku da kuka fauta, mala'iku ne ko annabawa ne ko salihai ne ko gumaka ne ko sassaƙa ne, Waɗanda kuka raya cewa in na kama ku za su ƙwace ku, Allah ce to suna ina yau? Ga kiyama ta tsaya, gani ga ku. Alladhina, waɗanda, kuntum, kuka kasance, taz'umuna, kuke rayawa suna da tasiri in zan yi hukunci ranar kiyama. Allah ya ce aina hum, ina suke? Babu su, sun bace. Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, ai sun bace, ƴan uwa musulmi. Sai ya ce
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Thumma, sannan bayan Allah ya musu wannan tambaya, lam takun fitnatuhum, ay lam takun kadhibatuhum, ƙaryarsu bata kasance ba, shine fitina din, domin sun yi ƙarya a duniya, a lahira kuma a gaban Allah sun sake wata ƙarya. Wannan ya zama fitina gare su. Illa an ƙalo, sai dai suka ce wallahi rabbina, Allah Ubangijinmu, ma kunna mushriki na, ba mu kasance masu shirka mushrikai ba. Wato saboda masu abokan tarayyar nasu sun bace musu, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce unzuru ya Rasulallahi, da Allah dubi ka gani kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ko mai karatu ko mai sauraron karatu, kaifa yanda kazabu ala anfusihim, suka yanka ƙarya a bisa kawunansu. Sun yi ƙarya a duniya akan Allah, yanzu an tashi sun sake shirka ƙarya a kawunansu. Miye dalili? Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, duk abin da suka kirkira suka kama shi a nan duniya ya bace musu da aka tsaye da kiyama, kowa ta kansa ta kansa yake yi. Sai ya ce
ومنهم من يستمع إليك.
Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Sai ya ce mana
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am. Wa minhum, Allah ya ce daga cikinsu, man yastami'u ilayka, akwai mai sauraro zuwa gare ka Annabi Muhammad in kana karanta Alqur'ani, in kana wa'azi. Waja'alna, amma mun sanya, ala qulubihim, akan zukatansu, akinnatan, wani irin rufi. Gani kake suna sauraron ka, amma an yafqahuhu, don kasu fahimci wannan Alqur'ani. Duk irin wa'azin da kai, tun da Allah ya sa rufi akan zukatansu, Annabi Muhammad ba za su fahimce ka ba. Wa fi adanihim, a cikin kunnuwansu kuma, waqaran, mun sanya wani nauyi, wato an nane kamar yadda mai walda yake nane wuri, dan uwa musulmi. Wa in yara, irin waɗannan mutane da aka toshe musu zukatansu, aka toshe musu kunnuwansu, wa in yara kulla ayatin, koda sun ga kowace irin aya ta Alqur'ani, koda sun ga kowace irin mu'jiza da Allah yake turo wa annabawa, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Yau ta ina za su yi imani? Hatta idza ja'uka, har lokacin da suka zo wurinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yujadilunaka, suna jayayya da kai, suna musun ayoyin Alqur'ani. Yaqulu alladhina kafaru, wa'anda suka kafirta suna cewa in hadha, wannan abin da kake karanta musu, wannan abin da ka zo da shi shine Alqur'ani, ba komi ba ne illa asatirul awwalina, illa akadibul awwalina, face tatsuniyoyin mutanen farko ne, ƙarere mutanen farko ne Annabi ka tattara ka zo kana karanta musu. Ka ji kalmar da suka faɗa wa Alqur'ani. Sai ya ce
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Ya ce
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wahum, zaka gansu halinsu, yanhauna anhu, suna hana mutane zuwa saurari Alqur'ani wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko zuwa wajen wani mai wa'azi. Bayan sun hana mutane, Wa yan'auna anhu, kuma su suna nisanta kansu daga wajen wa'azi, suna nisanta kansu daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce irin wannan mummunan ɗabi'a, wa in yuhlikuna, in bi ma'ana ma manfiya ce, ba kowa suke hallakarwa ba illa anfusahum, sai dai kawunansu. Domin sai sun saurari Alqur'ani, sun yi aiki da shi su samu aljanna, to sun ki. Bayan ma sun ki, suna hana wasu su saurara. Allah ya ce kansu suke hallakarwa, wa ma yash'uruna, amma ba su sanin kansu suke hallakarwa, sai kiyama ta tsaya Allah ya kai da su, nan za su gane. Sai ya ce,
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau da dai tara za ka gani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ko kai mai karatun Alƙur'ani ko kai mai sauraron Alƙur'ani, da za ka ga idi lokacin da wukifu aka tsaye da su alan nari, ai amaman nari, a gaban wuta. Faƙalu, za su ce, ya laitana, ya kaito mu, mun shiga uku, nuraddu, ina ma a mai da mu fi duniya, can duniya. Idan an mai da mu duniya, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu sake ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba. Yo ai lokaci ya ƙure, ɗan uwa musulmi. An dai ƙaryata a duniya, to lokaci ya riga ya ƙure, yanzu a lahira ake magana, in ji Allah. Kuma wa nakuna, za mu kasance minal mu'minina bil qur'ani, za mu kasance daga cikin masu imani da Alqur'ani. Wannan duk lokaci ya riga ya ƙure, sun riga sun kamu a hannun Allah. Sai ya ce,
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Ya ce mana,
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Bal ina kuna ga za a dawo duniyan nan? Su dai kawai badalahum ma kanu yukhfuna min qablu, abinda suka kasance a duniya suke ɓoye su na ƙin Alƙur'ani, na ƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya bayyana gare su yanzu ƙiri-ƙiri a ranar tashin kiyama. Walau bisa ƙaddarawa, ko da ma ruddu an juyar da su duniya, suna dawowa, Allah ya ce la'adu, da sun dawowa limanuhu an abun nan da aka hane su. Ko da an dawo ba za su fasa ƙaryata Alƙur'ani ba. Wa innahum, lalle su maganan da suke yi yanzu a gaban Allah a tashin kiyama, lakadibuna, ƙarya suke, ko an komo da su za su ƙaryata Alƙur'ani Allah. Sai ya ce,
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Ai tashin kiyama ma akan ta wa qalu, sun ce in hiya, bata zama komi ba da aka ce za a mutu a tashi, illa hayatuna duniya, sai dai irin rayuwarmu ne ta duniya, na mutu wa na haya a wani guko mu mutu mu rayu. Wato in mai gida ya gama zamaninsa sai ya mutu, ‘ya'ya su gada, su ma in sun gama zamaninsu wato jikoki su gada. Amma batun a mutu a tashi suka ce ƙarya ne, ba za yi haka ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka ce wa ma nahanu, mu ba mu zame bi mab'uthina, wanda za a tada mu ba'dal mauti, bayan an mutu ba. Sai ya ce,
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Ya ce mana,
قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake cewa law tara, bisa kaddarawa kenan, da dai zaka gani kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ko mai karatun Alqur'ani ko mai sauraron Alqur'ani, da zaka ga izi lokacin da wuqifu aka tsaida irin waɗannan masu ƙaryata ayoyin Allah, ala rabbihim, ma'ana ala amama rabbihim, gaban ubangijinsu. Qala, Allah da kansa ya ce da su, ga wutan jahannama, ga sakara, ga laza, ga hudama, ga hawiya, ga jahimu, ga sunan dai. Alaysa hadha bil haqqi? Wannan din ma ba gaskiyan ba ne? Malam, kaji abin da Allah zai bayan an nuna musu narkon azaban nan. Qalu, su ce bala, gaskiya ne Allah, wa rabbina, Ubangijinmu.
Qala, sai Allah ce to fa zuqul azaba, ku ɗanɗani wannan azaba, bima kuntum, saboda abin da kuka kasance, takfuruna, kuke kafircewa ayoyin Allah da alqur'anin Allah. Sai ya ce
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Ya ce mana Ya ce Allah ya ce ƙadi haƙiƙa magana ta tabbata. Kasiran ladina kazzabu bi liqa'illahi, waɗanda duk suka ƙaryata gamuwa da Allah, cewa ba za in an mutu ba za a tada mutane a gamu da Allah yayi hisabi ba. Duk masu wannan da'awa qad khasira, Allah ya ce sun yi hasara. Domin an riga an tada kiyaman, magana kuma gaskiya ce ta tabbata, kuma makoman su wuta har abada. Mala asara ba ta tabbata ba. Allah ya ce hatta idza ja'atumus sa'atu, suna nan a cikin ƙaryata kiyama ba su yadda da ita ba har lokacin da tashin kiyaman ta same su, inji Allah, ba tan ba zato ba tsammani. Qalu, sai su ce ya hasaratana, ya hasaranmu, ya kaitonmu, alama faraqana fiha, alama tarakana fiha, akan abun da muka bari muka ƙi, an ce mu yi mun ƙi a cikin duniya. Suka ce hasara ta tabbata akan su da kansu. Wahum, alhali a wannan rana, yahmiluna auzarahum, za su ɗauki laifinsu kaf, ala zuhurihim, akan bayansu, ɗan uwa musulmi. Wato za su ɗauki nauyinsu, duk abin da suka shirga na ƙarya da laifin da suka yi za su ɗauka tinkin tikin akan bayansu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ala, ku saurara, sa'a yayi muni ƙwarai ma ya ziruna abin da za su ɗauka a lahira. Domin kaya, ɗaukan kaya a lahira ɗaukan ba mai kyau ba ne, ɗan uwa musulmi. Kayan da ba a iya ɗaukansa, ba a iya ajiyewa, amma dole sai an ɗauka. Wannan yayi muni, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Ya ce mana Allah ya ce wa mal hayatud duniya, wannan rayuwar duniya makusanciya makaskanciya da ake gani, Allah ya ce bata zamo komi ba in an kwatanta da lahira dai, illa la'ibun, face wasa ne, wa lahawun, da wargi irin na yara ko irin na masu wasan ƙwallo. Yan uwa musulmi, a fara ƙarfe 4, kafin 6 an tashi. In ka je ba za ka samu kowa ba, duniya ta tashi. Idan yaran nema na wasan yaran za su ɗauko ƙwanƙwalatinsu da safe, kowa ya tafi harka, su zo ƙofar gida. 12 yunwa ta bugi kowanne daga cikin, sai dai ka samu ƙwanƙwalatin kawai, masu shi sun tafi sun watse. Malam, duniya ta faru har ta ƙare, in ji Allah a wannan misali. Wala darul akhiratu, gidan lahira na ƙarshe, khairun, ai shi yafi, min duniya, daga duniya. Amma lil ladina yattaquna, ga waɗanda suka tsare dokokin Allah, suke kiyaye dokokin Allah. Afala taqiluna, ba za ku hankalta ba ku ci gaba da tsare dokokin Allah don a samu gidan ƙarshen nan ba? Sai ya ce
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Ya ce mana
فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce ƙadi haƙiƙa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na alamu, mu Allah muna sane, ba wai ba mu sani ba ne. Innahu damiru sha'ani, yanda sha'anin yake, karka ce ba mu sani ba, mun sani. La yahzunuka alladhi yaquluna, abin da suke faɗa maka mun san yana fata maka rai annabi. Kana cikin bakin ciki, sun ce boka ne, sun ce mawaki ne, sun ce gashi nan dai sunaye iri iri. Yan uwa musulmi, suka faɗa ma annabi, kai ƙarshe ma suka ce ƙarya yake, ba annabi ba ne. Suka ce lasta mursalan, kai ba manzo ba ne. Akwai maganar tafi muni irin wannan? Su duba annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qala alladhina kafaru, ko kafure suka duba shi fiska da fiska, suka ce las wa yaqulu alladhina kafaru, suka faɗa masa las Mursalan muqataban bin nabi sallallahu alaihi wasallama, wato kai ba manzo ba ne. Annabi Muhammadu ya gamu da bakin ciki iri-iri akan isar da wannan Alqur'ani. To Allah yake cewa qad na'lamu, haqiqa muna sane, innahu, yadda shani yake mun sani, la yahzunuka alladhi yaquluna, abin da suke faɗa maka na batancin nan mun sani, la yahzunuka, yana bakanta maka rai Annabi Muhammadu. Ka ƙyale su, fa innahum, lalle su abin da suke yi na ƙaryata kan nan mun gane, la yukadzibunaka ay la yakdzibunaka ko in mun koma sai mu tare tsangaya tunda ya tare mana wato karatun tsaye. Ba kai suke ƙaryatawa ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun gane inji Allah, walakin na zalimina, waɗannan azzalimai da suke cusa maka baƙin ciki, mun gane bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, yajhaduna, suke jayayya, suke ƙaryatawa. Ashe in ka ƙaryata mai wa'azi da Alqur'ani ba shi ka ƙaryata ba, Allah ka ƙaryata. Idan ka ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana karanta Alqur'ani, yana wa'azi da Alqur'ani, direct Allah ka ƙaryata. ‘Yan uwa musulmi, sai ya ce mana,
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا.
Ya ce mana,
فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Ya ce,
ولا مبدل لكلمات الله.
Na'am.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah ya ce wala qad kudzibat rusulun min qablika. Annabi Muhammadu, bacin mi rai zaka yi, damuwan mi zaka yi don sun ƙaryata ka? Wala qad, lalle haqiqa, kudzibat rusulun, an ƙaryata manzanni, min qablika, kafin kai mu turo ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka ƙaryata su, fasabaru, sun jure, sun yi haƙuri, alama kudzibu, a bisa ƙaryata su da aka yi. Kai Annabi Muhammad, in baka sani baka sani, Allah take faɗa masa, wa uzu, manzannin da muka turo kafin kai an cutar da su mugun cutarwa, hatta atahum nasruna, suka yi ta haƙuri har sai da taimakon mu ya zo musu, inji Allah. To kuma taimakon nan yadda ya zo musu, ai kai ma Annabi Muhammadu zai zo maka. Kuma taimakon nan zai taimaki waɗanda suka biyo bayan annabawan nan, maluma masu wa'azi, Allah zai taimake su. Wannan taimako da muka saba yi wa manzanni, wala mubaddila li kalimatihi, babu mai canza aikin Allah, babu mai canza kalmomin Allah. Yadda ya taimaki annabawan farko zai taimake ka Annabi Muhammadu kai na ƙarshe. Yadda Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan zai taimaki masu wa'azi kuma. Dan kuwa musulmi, walaqad ja'aka, me za ka yi bakin ciki Annabi Muhammadu? Ai ya taho maka minna ba'il mursalina, labarin dukkan manzanni da muka aiko. Kazzabar qablahum qaumu Nuhin wa Adun, gashi nan dai kai wa kuzziban Musa. Annabi Musa ma da muka yi magana baki da baki da shi, Allah ne sai Annabi Muhammadu an karyata shi. To don me zaka damu? Sai ya ce,
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض، فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Ya ce mana,
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Ai ta kai makura kenan. An kure Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, har ma in Allah ya faɗa masa yayi haƙuri, in sun sake ƙaryata shi sai ji kamar ya nitse a bayan ƙasa. ‘Yan uwa musulmi, don haka an yi masa abubuwa daban-daban har lokacin da ma ya kai yana cewa lau anna indi ma tasta'jiluna bihi la qudiya al-amru bayni wa bainakum. Abinda kuke min na izgilancin nan in kawo kaza, inda abinda kuke neman nan kuka ce in ni gaskiya nake in kawo azaba in na isa, to da a hannuna take. Annabi Muhammad ya ce da na sake ta an gama. Ya ɓaci malam, ransa ya ɓaci a kai. To ire-iren waɗannan kai dai Allah dai ya ta binsa dai yana cewa dai fasbir kama sabara ulul azami, ka dai haƙuri irin yadda manzannin nan manya-manya da na aiko gabanin ka suka yi haƙuri, kai ma ka jure. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Allah zai yana faɗa masa, Wa in kana kabura alayka iraduhum ay anil qur'ani wa takdhibika, idan ya girmama a kanka kau da kai da suke na alqur'ani da ƙaryata ka, kaga abun na ya dame ka, Annabi Muhammadu, muna maka magana ranka yana ɓaci, to Allah ya ce to ku cire hannuna ne. Fa in istaqata, idan zaka iya, an tabtajiya nafaqan fil ardi, ka tona rami a ƙarƙashin ƙasa ka shiga, aw sullaman fis sama'i, ko ka hau da tsani, ka tsaye da tsani ka hau fis sama'i cikin sama, ko ƙasan ko saman ka shiga, wa ta'tiyahum bi ayatin, ka zo musu da mu'jiza. Domin sun ce laula utiya misla ma utiya rusulullah, shi inda annabin gaskiya ne, me ya hana a bashi abin da aka ba annabawa na mu'jizoji? Laula utiya misla ma utiya Musa, me ya hana a bashi mu'jizoji irin na annabi? Kai, Annabi Muhammadu da ya gamu da baƙaƙen maganganu iri-iri. Dan uwa musulmi, ransa yana faci domin Allah sa ne ya aiko shi. To Allah sai da suka kai ga haka ya ce idan abin da suke kau da kai da Alƙur'ani da ƙaryata ka da suke ya girmama a kanka, Annabi Muhammadu, in kaga za ka iya ka shiga ƙarƙashin ƙasa ko ka hau da tsaye da tsani ka hau cikin sama, fa ta'ati ya bi ayatin, ka zo musu da mu'jiza. Allah ya ce me za ka sha wahala? Walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, la jama'ahum alal huda, da duk al'ummanka Allah ya tara su akan shiriya gaba ɗaya su zama musulmi, ba za a samu musulmi daban kafiri daban ba. Fala takunanna, don haka kar ka kasance minal jahilina, daga cikin jahilai wanda za su kashe kansu akan ba su yi imani da Alqur'ani ba. Dan ya ce la'allaka bahi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Mun ga zaka iya kashe kanka akan abin da suke maka na rashin imani don sun karyata wannan Alqur'ani, shine hadisi a nan, wato akan gurbin su, don ka ranka ya ɓaci kana baƙin cikin ba su yi imani ba, ya Rasulullahi. Kun ji yadda Allah ya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Ya ce mana
والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Allah ya ce innama yastajibu alladhina yasma'un, kawai yastajibu alladhina yasma'un, waɗanda suke zuwa suna sauraron Alƙur'ani, ai yastajibu, suke ansawa. In baka zo ba, ba za ka ji ba, in baka ji ba, ba za ka yi imani, in baka yi imani ba za ka ansa ba. Takin Alƙur'ani kenan. Don haka innama yastajibu alladhina yasma'un, kullum waɗanda suke ansa kiran Alƙur'ani, alladhina yasma'una, waɗanda suke sauraron sa, wato su ne. In baka ji ba, ina zaka ji, zaka yi imani? Wal mauta, waɗanda ba sa sauraron Alƙur'ani kuma za su rayu a banza, su tashi a banza, yab'athuhumullahu, Allah ya tada su a kiyama kawai su tafi wuta. Kaji yadda Allah ya kira su daga yasma'una, kishiyoyinsu wal mauta, matattu. Wato duk wanda bai sauraron Alƙur'ani macece ne, domin dama shi Allah ya ce masa ya zo ne liyunzira man kana hayyan, ya zai gargaɗi rayayye. Mai sauraron Alƙur'ani shine rayayye, kullum zai ji dokokin Allah ya nisanci wato barna. Kullum in yaji yana yin gyara, ɗan uwa musulmi, rayuwa ta samu. Sun masannan kuma ilaihi, zuwa ga Allah dai, yurja'una, za a mai da mutane baki ɗayan kiyama ta tsaya. Sai ya ce
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Kaji irinta.
قل إن الله قادر على أن ينزل آية.
Ya ce mana
على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Daga cikin baƙaƙen maganganu inda suka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu, sun ce laula, mi ya hana in shi manzo ne na gaskiya daga Allah, nuzila alaihi ayatun, nuzila alaihi mu'jizatun, a saukar masa da mu'jiza. Wannan ba ayan Alqur'ani ba, ayan Qur'anin aka saukar masa yake wa'azi da ita, kuma suka nemi wannan aya ta mu'jiza kuma. Ɗan uwa musulmi, laula nuzila alaihi ayatun min rabbih, mi yi hana a saukar masa mu'jiza daga ubangijinsa kamar yadda aka ba sauran annabawa? Allah ya ce kul, ka gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Allah, lalle Allah, qadirun, mai yawan iko ne, Ala an yunazzila ayatan, ala an yunazzila mu'jizatan, akan ya saukar da mu'jiza. Walakin aksarahum, sai dai mafi yawan su, la ya'lamuna, ba sa sanin haka, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه، ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Yace mana,
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a bayan ƙasa, allati tadubbu alal ardi, wacce take taka ƙasa, wanda sai da ƙasa za ta yi amfani ta rayu tana kanta, mutum ne ko kuma wata dabba wanda ba ta hawa sama ko ba ta furgawa. Wala ƙa'irin, babu wani tsuntsu wato mai furgawa, ya tsiru da yake furgawa, bijana haihi, da fuka-fukansa guda biyu, illa umamun amsalukum, face al'ummomi ne misalin ku. Yadda Allah ya yi ku haka Allah ya yi su, yadda kuke bautan Allah haka suke bautan Allah, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce ma farraqna fil kitabi, ma tarakna fil kitabi min shay'in, ba mu bar komai ba a cikin wannan littafi sai da muka sashi, ɗan uwa musulmi. Idan kaga baka ga abu ba, to ba addinin ba ne kenan, ‘yan uwa musulmi. Amma duk abun da ya shafi rayuwanku, abun da ya shafi addininku, ba mu yi sakaci ba, ba mu bar shi ba a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya mun samu kushi. Sun masannan ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu ne mutane in kiyama ta tsaya, yuhsharuna, za a taro su. Sai ya ce mana,
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Ya ce mana,
من يشاء الله يضلل ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Kai, Allah yana jin haushin masu ƙaryata ayoyinsa. Sun waɗannan sun kurumce, wato fala yasma'una al-haqqa wal huda, a dalilin kurmancin su ba su jin gaskiya, ba su jin shiriya. Bukumun, sun bebance, fala yantiquna bil haqqi, ba sa magana da gaskiya kamar yadda Allah ya kawo gaskiya. Kai, wayannan mutane fi zulumati, suna cikin dukkan bata, ɗan uwa musulmi. Masu irin wannan hali, man yasha illahu, wanda dai Allah ya ga dama, yudlilhu, sai ya ɓadda shi, babu mai hanawa. Wa man yasha, wanda Allah ya ga dama, ya ja'alhu, sai ya shiryar da shi, ya sanya shi ala siratin mustaqim, akan tafarki, ai hanya mustaqim miƙeƙiya, zai yi ta aikin ƙwarai, ranar kiyama a bashi aljanna. Sai ya ce,
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Na'am. Kul, ka faɗa musu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ara'aitakum, kun ganku, ma'ana ku bani labari. In atakum azabullahi, idan azabar Allah ta yanko muku, ta zo muku, wato kuna kallon ta kiri-kiri, yanzu dai halin da ake ciki ma azaban Allah ce, ɗan uwa musulmi. Kowa in yayi tunani ya san wannan abun a ciki ake. To in azaballahi, azaban Allah ta zo muku, au koko ba azaban Allah ne ta zo ba, a tatkumu sa'atu, kungurun tashin kiyama ta zo muku kawai ta cafke ku. To a lokacin ma a ghairar lahi, wani Allah ta da una za ku riƙa kira ya yaye muku? Malam kun ji ɗayan biyu, azaban Allah ma ta zo, yanzu halin da muke cikin nan wa za mu kira ya yaye mana? Dole sai dai Allah. Wanda duk kargi yana kiran wani kwato ya zama mushriki, kuma wani kan ba zai iya yaye mana ba, ɗan uwa musulmi. Ku bani labari, in atakum azabullahi, idan musifan Allah, azaban Allah ta zo ta kama ku, kamar halin da ake ciki, aw atatkumus sa'atu, ko kuma tashin kiyama ta zo ta tafke ku karab, aka ce tashin kiyama ta tsaya. To a wannan lokacin a ghairan lahi, wani Allah ta da'una za ku riƙa kira ya yaye wannan abu, in kuntum sadiqina, in kun kasance kuna masu gaskiya cewa bayan Allah akwai abun bauta.
Sai ya ce,
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء.
Ya ce mana,
فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Bal, Allah ya ce ina, ai ba za su kira wani Allah ba a wannan bala'i. Iyahu, Allah ne tad'una za ku kira, domin banda shi banda babu mai yaye wannan. Don kun kira shi, fa yakshifu ma tad'una ilaihi, ya yaye muku abin da kuke kirayansa zuwa ya yaye muku shi. In sha, in ya ga dama. Idan ya ga dama ya bar ku ku ta ɗanɗanan kuɗan ɗan uwa musulmi. A lokacin da bala'i ya ci muku irin wannan na duniyan ko na tashin kiyama, wa sauna kuna manta ma tushrikuna, duk abin da kuke haɗa shi da shi. Don kun san ba abin da zai iya yi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Na'am. Allah ya ce, ya Rasulallahi, in ba ku sani ba ku sani, wala qad lalle haqiqa arsalna ila umamin min qablika, mun aika manzanni zuwa wasu al'ummomi min qablika, kafin kai mu aiko ka. Da muka aika musu manzannin, fa akhadnahu, sai muka kama su bil ba'sa'i, da tsanance tsanance da yunwa da talauci, wa barra'i, da cututtuka na jiki. Malam, kaji abin da aka musu. Mun yi musu haka ne la'allahum yatabarra'una, ko za su kankantar da kansu gawo zuwa wajen Allah. Sai Allah ya ce,
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Na'am. Allah ya ce waɗancan mutanen na farkon ba kun ba tukunna. Falaula mai ya hana idh ja'ahum ba'suna, lokacin da tsananin mu ya zo musu, cututtukan suka kama su, talauci ya kama su, bala'in ya kama su, mi ya hana tabarra'u, su kaskantar da kai su koma ga Allah? Walakin sai dai abin da ya hana su su kaskantar da kai koma ga Allah, fasat qulubuhum, zukatansu sun bushe. Idan bala'in ya zo ba sa tuna Allah, sai dai su tuna wani. Idan musifan ta zo ba sa tunawa su koma ga Allah, a gane me muke yi ne Allah yake mana wannan don mu bari Allah ya ɗauke mana wannan bala'i. Wanda baya sadaka ya shiga sadaka, wanda baya zakka ya shiga zakka, wanda yake wasa da sallah ya daina, wanda ke wasa da azumi ya daina, wanda bai tsare dokokin Allah ya tsare. A tattara a yi tunanin irin wannan don Allah ya ɗauke mana irin wannan musifa da wannan bala'i. Allah ya ce, wa zayyana lahumu shaytanu, shaytan ne ya ƙawata musu makanu abin da suka kasance ya amaluna suke aikatawa. Idan bala'i ko musifa ta cin musu, ba sa tunanin laifin daga wajensu ne, shaytan ya riga ya shafa musu minti akan ayyukansu. Sai ya ce,
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء.
Na.
فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا.
Ya ce,
حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce, falamma nasu ma zikiru bihi, a lokacin da suka manta abin da aka gargaɗe su da shi, ‘yan uwa musulmi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofofin dukkan komi, lafiya ta samu, abinci ya samu, noma ya samu, kiwo ya samu, lafiya ta samu, kuɗi suka samu, lafiya ta samu, ‘yan uwa musulmi. Aka shiga walwala, hatta idza farihu bima utu, har lokacin da suka yi alfahari, suka yi farin ciki da abun da aka ba su. Allah ya ce sai da suka sake suka miƙe ƙafa, akhadnahum, sai muka kama su bagatatan, ba zato ba tsammani. Malam, kaji abin da Allah ya musu.
Fa idahum mublisuna, sai gashi da aka kama su kuma sun zo suna ɗebe ƙauna, suna ta ihu, suna ta kururuwa, suna neman agaji, ɗan uwa musulmi, suna ce Allah ya zo ya yaye musu. Amma yanzu halin da ake cikin nan, to ya kamata a yi nazari a koma ga Allah, Allah ya yaye mana wannan bala'i, ɗan uwa musulmi. Wannan Allah ya kawo wannan hikaya na mutanen da suka rigayi Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya zama wa'azi gare mu, mu bi wannan hanya don a yaye mana wannan musifa da muke ciki. Allah Ubangiji ya yaye mana. Sai ya ce,
فقطع دابر القوم الذين ظلموا.
Ya ce mana,
والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce da haka dai, da haka dai, da haka dai, faquti adabirul qaumil ladina zalamu, sai aka yanke bayan waɗanda suka zalunci kansu da kansu. Allah ya turo bala'i ya zo ya gama da su gaba ɗaya. Allah ya ce walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah don hallakar da irin waɗannan azzalumai. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin dukkan halitta shine Allah. Don haka ashe kenan in a halaka waɗannan azzalumai irin waɗannan, to godiyan Allah ake yi. Sai ya ce menene na hadiri ya taso, to sai mu dakata a nan, an ce akwai hadiri. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan ko ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Marasa lafiyar mu Allah Ubangiji ya ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya albarka alqur'ani. Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. ما له آمين. البركة القرآن. آمين آمين.